Ruwa ya kere duk duniya gaba ɗaya, ba wanda zai saura sai wanda aka sa cikin jirgin nan. Aka ɗauke ruwa, aka soma sabuwar halitta. Yayan Annabi Nuhu sai suka sake gadon ƙasa, wanda aka sauka da su ɗin nan duk suka mutu ba su aihu ba. Duk Muhammad da yake ba wannan labari. Aka yi Adawa, aka aiki Annabi Hudu cikinsu. Duk yadda suka abun da ya faɗa da amsar da aka bayar, duk Muhammad ya gaya mana. Aka halakar da su da iska. Sannan daga baya aka kawo Samudawa, aka aiko Annabi Salihu cikinsu. Abin Annabi Salihu ya faɗa, Muhammad ya gaya mana. Amsar da aka bashi, Muhammad ya gaya mana. Har aka aiko da mala'iku suka musu ihu suka halaka su kafiran. Aka yi ta yin annabawa har aka iso kan Annabi Ibrahim, kakan Annabi Isa ɗin. Gwagwarmayan da ya sha tare da Namruzu, duk annabi ya gaya mana, da jefa shi a cikin wuta, da wutar ta zama mai sanyi sanyin lafiya, duka Muhammad ya gaya mana. Ana nan, ana nan, har lokacin da a matar annabi, matar Imrana ta samu juna, mijinta ya rasu, sai ta ce abin da yake cikin nan nata ta bar shi wa Allah hidima a cikin masallacin Qudus. Ta zo ta haifi abin, sai ya zama mace. Ta ce, Allah, na yi maka alƙawari abin da na haifa zan baka shi maka hidima a masallacin, gashi kuma ta zama ta mata. Zaman mace a masallaci ba zai dace gaban zaman namiji ba. Sai suka yi ƙuri'a, aka ba da ita, Zakariya ya rene ta. Tana nan, komi Zakariya da yake kawo mata a masallaci, har ya tadda wasu abubuwan da babu su a duniya a wurin ta. Ina ka samu wannan? Ta ce Allah ne kawo mu. Sai Zakariya kamar an tuna masa ne shi ga abin da yake nema, aihuwa. Sai ya roƙi Allah, Allah ya bashi aihuwa, sai Allah ya bashi annabi ya. Duk Muhammad ne yake ga mana wannan labari. Sannan ita Maryam kazam sai ga ta da ciki, sai ta kama kanta ta yi ta ihu, tana kuka, tana kuka, ya laita ne mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Wannan muguwar rana, ina ma da na mutu kafin wannan lokaci an mance da ni. Yanzu in na haifi ɗa ko ya, ya za a ce da ni? Ni ƴar babban limami ne, ba ni da aure, ba na lalata, in na yi ɗa ya zan gaya mutane na? Sai Allah ce wata, ai alheri ka samu, kada ki sa damuwa a ciki. Duk wanda ya tambaye ki, nuna ki ce ba kya magana, amma a tambayi da aka tambayi Annabi Isa ran da aka haife shi, sai ce inni Abdullahi atani kitaba wajen nabi wajen mubaraka, ya ta maganganu a ran da aka haife shi. Duk Muhammad ne yake gaya mana wannan labari. Sannan har ya girma ya sha gwagwarmaya da Yahudawa na wata 30, duk Muhammad ne yake gaya mana. Shekarunsa duk 33 ne a duniya, sai Allah ya ɗauke shi ajiye shi a sama. Duk Muhammad ne yake gaya mana. Sannan Muhammad ya gaya mana yadda ake ƙera jinjiri a cikin uwarsa. Da Nasara sun mana ƙarya, sun ce ɗan adam asalinsa biri ne, ya shigo gari, gashin ya zube, wutsiyar ta tsinke, ya zama mutum. Sai da Muhammad ya zo ya ba haka ba ne. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna nutfata 'alaqatan, fa khalaqna 'alaqatan mudghatan, fa khalaqna mudghatan idhaman, fa khalaqna idhaman lahman, thumma ansha'na khalqan akhar, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Yace dan adam na asali dai da ruwa da tabo aka yi shi, wanda suka biyo baya kuma da ruwan mani ake yin su. Ruwan mani zai shiga cikin mahaifar mace, sai ya zauna shi kwana 40, da maniyin da maniyin su zauna cikin mahaifa kwana 40. Bayan kwana 40 a juyar da su su zama gudan jini, bayan kwana 40 su gudan nama, bayan kwana 40 a yi rabtan ɗan adam da ƙasusuwan da komai da komai kwana 40. Suna shiryo masa fitowa kwana 40. Kwana 40 ɗin nan sau bakwai shine aihuwa na normal, wato wata 9 da kwana 10. Duk Muhammad ne yake ba mu wannan labari. Sannan aka ci gaba ya yi ta gaya mana abin da yake faruwa wajen mutuwa, da abin da yake faruwa cikin kabari, da abin da yake faruwa filin kiyama, da yadda za a yi hisabi, da yadda za a sallami mutane, wasu tafi wuta Allah ya kiyaye mu, wasu su je aljanna Allah ya sada mu, har a je fadan Allah. Duk Muhammad ne yake gaya mana. Kai, Muhammad ɗin nan in dai ba annabi ba ne zan yi mamaki. Suka ce to Wataƙila ya girma da kakashi. Na ce kakansa musulmi ne, amma kakansa ba malami ba ne, kuma yana da shekara 8 kakan nasa ya rasu. Ya ce to kana nufi Alƙur'ani ko? Na ce Alƙur'ani ko Alƙur'ani. Alƙur'ani ba Muhammad ya shi ba, abokanan shi ne Abubakar da Umaru. Eh shi yes, Abubakar da Umaru su ne sun yi Ƙur'ani. Na ce duk duniya ba ta san Abubakar da Umaru ba sai zama wansu almajiran Muhammad. Duk abin da suka miƙa wa duniya to daga Muhammad suka karɓo abin. Ya ce kai, maganan Alƙur'ani ne za a riƙe. Ƙur'ani ya ce ai mata huɗu, Muhammad ya yi mata tara, wani ne za a riƙe? Na ce abin da za a riƙe, idan Allah ya yi mutane ya ba wasu daraja, yakan ajiye su a first class, mabiyansu kuma ya ajiye su a third class. First class na Muhammad yana da dama yi mata tara, mu kuma mabiyansa third class muna da dama mu mata huɗu. Ku Kiristoci, Annabi Isa har shekara 33 da yayin nan bai taɓa yin aure ba. Shi yasa ma Papa Roma ba yin aure, wai yana kwaikwayon Annabi Isa. Saboda first class naku babu aure, third class naku akwai aure ɗaya. In ka kawo shawara koma ga ƴan uwana musulmi, mu hau mutar da matsayin annabinmu na yin mata tara tara, kai kuma ga ƴan uwanka Kiristoci ku koma matsayin mai gidanku babu aure. Sai suka ce salati mai zuwa makara nan ko na ce ku da ne mu da. Kaga an kaje hanzarin su kenan, aka yi jayayya da su, amma kyakkyawan jayayya babu ta da hankali. Wala tujadilu ahlal kitabi wa qulu amanna billazi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid wa nahnu lahu muslimun.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب والذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. Yadda muka saukar wa annabawan farko littattafai, musamman babban littafi da muka ba Annabi Musa, wanda a cikin littattafan Allah banda Alƙur'ani ba wanda ya fi shi. Muka saukar wa Annabi Isa a Injila, muka saukar wa Annabi Dawud Zabura. To haka kai ma muka saukar maka da wannan littafi, ya kai wannan babban manzo, muka saukar maka da wannan babban littafi. Walladina atinahumul kitaba yu'minuna, duk mutumin da ya karanta At-Taura da Injila da Zabura, to in an karanta masa Alqur'ani an ce masa daga Allah yake, zai ce wallahi gaskiya ne, wannan maganan Allah ne. Sun yi imani da shi, maganan Allah ne. Walladina atinahumul kitaba yu'minuna bihi wa min ha'ula'i man yu'minu bihi. Haka kuma cikin waɗannan mutanen naka kafiran Maka matsafan nan, ai an samu waɗanda suka yi imani da shi. Ga su Sa'adu na Abi Waqqas wanda ya zama shi ne na uku, ga Sayyidina Abubakar wanda ya zama shi ne na ɗaya, ga kuma Sayyida Khadija ita ce ta zama ta ɗaya cikin gida, ga Sayyidina Ali shi ne ya zama na biyu a cikin gida. Ga kuma ana samun ƙaruwa, mutane suna musulunta, su ma suna imani da wannan Alƙur'ani. Wallazina atinahumul kitaba yu'minuna min ha'ula'i man yu'minu bihi wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun. Ayoyin nan namu Alqur'ani, duk mai hankali in ya ji su ya ga wanda ya kawo ayoyin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai taɓa yin karatu wajen wani malami ba, bai iya rubutu ba, bai taɓa zuwa bakunta ya yi ilimi ba, bai taɓa yin wani bako ya zo gida ya karantar da shi ba, amma ya zo da wannan littafi mai ban mamaki, hakika zai imani da shi inda hankalinsa ina daidai. Walle za ta mutu min haura mai kuma yajhadu bi ayatina, ba wanda zai musun Alqur'ani ya ce ba littafin Allah ba ne, illa alkafiruna, sai dai kafirai masu gangancin kafirci.
Haka abin yake yanzu a duniya. Duk waɗanda ba musulmin nan ba na duniya sun san Annabi Muhammadu gaskiya ne, sun san addininsa gaskiya ne. Dukkan kafiran duniya, bari yin amfani da kalmar da ba yin amfani da a yanzu. Yanzu a zamani yanzu siyasa ta kawo ba a ce kafiri, ya wanda ba musulmi ba. To duk waɗanda ba musulmi ba gaba ɗaya ko ina suke sun san Annabi Muhammadu gaskiya ne, sun san addininsa gaskiya ne, sun san littafinsa gaskiya ne. Me yasa ba su shiga ba? In ka tambaye zai ce ba su gada ba, ko ko in mun shiga za a zage mu a ce mun zama Hausa Fulani ko mun zama Larabawa, saboda haka ne ba za mu shiga ba. In mun shiga za a ƙwace mana dukiyanmu, za a fidda mu daga cikin siyasanmu, za a fidda mu daga cikin mulkinmu. Larurar da za su faɗa kenan, amma ba wai cewa addinin nan ba gaskiya ba ne ba. In ba haka ba, su samo mana wani mutum an haife shi a Amerika ko a Ingila ko a Faransa ko a Jamus ko a China, duk dai wannan manya-manyan ƙasashen da ake kiransu G8 yanzu ake kiransu, ba G7 yanzu ake kiransu. A samo wani mutum tun da aka haife shi yau shekararsa 40 bai taɓa zuwa nazare ba, bai taɓa zuwa firamare ba, amma bai iya rubutu ba, ya kira wani ya ce duk abin da na faɗa ka rubuta. Wani mutum, wani wannan mutumin da aka samu ya rubuta abin da ya faɗa, sannan abin da ya faɗa ne ya zo ya dace da Alƙur'ani, yana ba da labarin abubuwan da suka wuce, yana da ba da labarin abin da ake ciki, yana ba da labarin abin da zai zo, yana ba da kowane labari. Shin akwai wannan mutum a waɗannan wuraren? Babu, babu. Sannan kuma a samu wani yaro mai shekara 7 ko ma shekara 5, a nan Kaduna an samu yarinya mai shekara 5 ta haddace Alƙur'ani. Sannan a samu littafi wanda yake mai shafi 700, a ce wannan yaro mai shekara 5 ɗin ko mai shekara 7 ɗin ya haddace wannan littafi a ka, amma shekararsa 7 ne. Akwai? Babu. Me yasa haka? Don Alƙur'ani daga Allah yake, Allah da ya yaron shi ya kawo Alƙur'ani, haɗa su ba wuya. Saboda haka ne kowa ya tabbata Annabi Muhammadu gaskiya ne, addininsa gaskiya ne, littafinsa gaskiya ne. Abinda zai hana abi sai dai larura, larura na neman abinci, larura neman kuɗi, larura neman mulki, larura neman shahara. Amma ba cewa addinin ba gaskiya ne ba. Wallazina atayhum kitaba min hawla ma yajibu illa al-kafirun. Ba wanda zai musun waɗannan ayoyi na Alƙur'ani illa al-kafirun, sai dai kafirai, wato masu yin kafircin ganganci da gangan wanda ba hujja.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
ما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. Kamun ka gaya wa mutane Allah ya aiko ka, faqad labistu fikum quran min qabli, ka zauna cikin wayannan mutane shekara 40 baka taɓa ce musu Allah ya aiko ka ba sai bana da aka ce ka faɗa. Sannan kamun wannan littafin da muka aiko maka shi Alƙur'ani, ba ka taɓa karanta wani littafi ba kamun shi, ko ba ka rubutu balle ka kayi rubutu an gan kana rubutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ummiyi ne. Abin da ake mutum ummiyi, wato mutumin da yake tun da uwarsa ta haife shi bai taɓa yin karatu ba wurin wani ba, Bai taɓa koyon rubutu wurin wani ba, shi na kiransa ummi. A wurin wani mutum wanda ba annabi ba, zagi ne ka ce masa bakin jahili wanda tun da aka haife shi bai taɓa yin rubutu, bai taɓa yin karatu ba. Amma wajen annabi mu'jiza ne sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne zamowansa bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, mu'jiza ne gare shi sallallahu alaihi wasallam. Ba ka rubutu, ba ka karatu kamun wannan littafi. Wala tafaqqahu bi yamini idan lartaba mubtilun. Da ka iya rubutu ana ganin ka da takardu, da ka iya karatu ana ganin ka da wasu takardu kana karantawa kamun wannan lokaci, a da makaryatan nan sai ce ai tun yana ƙarami yake wa'annan irin abubuwa na kalace kalacin abun karantawa. To ba wanda ya taɓa ganin littafi hannunka kana karantawa, ba wanda ya taɓa ganin abun rubuta hannunka kana rubutawa. Idan da an yi haka la'irtaba mubtiluna, da makaryatan nan masu karyatawa masu neman ɓata gaskiya, irtaba da sun yi shakka cewa kai ɗin nan kai ka koyo abinka daga waɗansu wurare ba maganan Allah ba ne. Bal ba haka ba ne, saki wancan magana. Huwa shi alqur'ani ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm, ayoyi ne bayyanannu waɗanda Allah ya zuba su a cikin zuciyoyin mutanen da Allah ya ba su ilimi. Wato da abin da gani a rubuce a takarda, abin da ke zuciya ne ya fito aka rubuta shi a cikin takardar, amma ilimi a zuciya yake. Manzon sallallahu alaihi wasallama baya rubutu, baya karatu, amma mu'jiza ne wannan abun gare shi. Saboda haka ilimin alkur'ani da fassarorinsa duka a cikin zuciyoyin waɗanda aka ba su ilimin addini suke, ba a takardu ba. Ɗaukar littafi in za ka yi tafsiri, ka ɗauki littafi kana dubawa, larura take sawa, domin bid'a ce ta wajiba. Yin tafsiri da littafi a hannun bid'a ce, amma wajiba, dole ne a yi ta, amma bid'a ce. Annabi zai yi tafsiri yana neman littafi? A'a. Abubakar in zai fassara Qur'ani yana neman littafi ya duba? A'a. Umaru da Usmanu da Aliyu in za su yi tafsiri suna neman littafi da za su duba? A'a. Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Abbas in zai tafsiri sai yana neman littafi ya duba? A'a. A an shekara wajen shekara 100 babu littafi na tafsiri rubutacce ko ma fiye da haka. Kowane mai tafsiri da ka yake karato ayoyin kamar yadda sahabbai suke yi, kuma ya fassara su da waɗansu ayoyin. Dan Nana ta yin tafsiri da littafi bid'a ce, amma zama dole, domin ba kowane mutum ne ya haddace alƙur'anin ba, ko wanda suka haddace alƙur'anin ba kowanne Allah ya hore masa ya ɗauko ayoyin da za su fassara waɗannan ayoyi, don ba wanda ya san alƙur'ani da fassarar alƙur'ani kamar shi alƙur'anin kansa, shi ke fassara kansa da kansa. Bayan nan kuma ba wanda ya san alƙur'ani kamar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunnarsa kauliyya da fi'iliyya takririya, abubuwan da annabi yake faɗa na fassarar alƙur'ani, da abubuwan da ya aikata wanda za su fassara alƙur'ani, da abubuwan da ya tabbatar, su ne suke fassara alƙur'ani. Saboda haka bal huwa ba haka ba ne, huwa shi alƙur'ani ayatun bayyinatun, ayoyi ne bayyanannu masu yin bayani, fi sudurin lazina utul ilma, suna nan a cikin zuciyoyin wanda Allah ya ba su ilimi. Fi sudurin lazina utul ilma, ba fi suduri ba, fi suduri ba, fi suduri, a cikin zuciyoyi wannan ilimi yake na alqur'ani. Amma jahadu bi ayatina illa zalimuna, ba wanda suke musun waɗannan ayoyi namu illa zalimuna, sai azzalimai. Ma'anan azzalimi, kowane kafiri azzalimi ne, wal kafiruna humuz zalimun. Amma wanda suke danganawa annabi cewa abin da yake faɗan ba daga Allah ba ne, daga gare shi ne, sun zalunci annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba azzalimin da yafi wanda ya dangana wa Allah abokin tarayya Kuma ya ƙaryata annabinsa, ya ƙi yarda da abin da annabi ya zo da shi. Ba wanda zai wannan sai azzalimi. A nan akwai abubuwan da suke faruwa yanzu, mutane suna tsammanin da sauƙi, ba sauƙi. Wato cewa dole ne mai yarinya sai ya bar yarinyarsa ta kai shekara 18, ba yadda aurar da yarinya ba ta kai shekara 18 ba. To wannan musulmi ya kame bakinsa, yanzu nan zai ridda in yana faɗin wannan magana. Annabi sallallahu alaihi wasallama an ɗaura masa aure da Aisha tana da shekara 6. To shi annabi ne za ka dangana masa rashin tausayi ko rashin tausayin ɗan adam ko rashin sanin abin da ya kamata ko rashin sanin lafiyar ɗan adam, ko Abubakar za ka dangana wanda yadda ya ba da yarsa aka ɗaura mata aure tana da shekara 6, kuma ta tare gidan miji tana da shekara 9 a Madina? To annabin ne za ka dangana masa rashin sanin abin da ya kamata ko tausaya wa ɗan adam? Allah yana ganin ka, bai aike ka wajen ɗan adam ba, sai ya aiki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan ya san ya fi kowa ilimi, ya fi kowa tausayi, shi ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ya fi kowa sanin abin da ya kamata. Wani mutum a cikin haka da aka ce masa ai annabi an daura masa aure da yarinya mai shekara 6, ta tare gidan miji ta da shekara 9, sai mutum ya amsa, musulmi ne fa waida, sai ce ta wannan ai kuskure akai, wato annabi ya yi kuskure kenan. La ilaha illallah. Ta ji kahu annabi ne zai kuskure, nasara ya yi gaskiya? Masu annan maganganu ba su da ilimin addini, ba ruwan su ko da addini. Da suna da addini da sun kiyaye martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya auri Aisha tana da shekara 6, ta tare gidansa tana da shekara 9. Sannan bayan nan sai na Umaru shi ya gaji sai na Abubakar. Sai na Abubakar ya kusan rasuwa, sai ya gaya wa yarsa matar manzon Allah sallallahu alaihi Aisha, na baki kwandon dabino 20, baki sa an ɗebo ba, in ya kuskura ba na mutu baki ɗebo ba, zai zama cikin kayan gado. Ku ko magadana ma hum illa akhawatu wa ukhtaki, ku magadana ko biyar ne, akwai yan uwanki maza guda biyu, akwai yan uwanki mata guda uku. Tace baba, na san yan uwana maza guda biyu, na san Abdurrahman, na san Muhammad, yar uwata kuma na san Asma'u, wacce ce ta mu ta uku? Tace za tu badnin uraha jariya, tana cikin uwarta, sai na mutu za a haife ta. Kuma ta ya mutu, matar ta ta haifi yarinya bayan sa ɗin, aka sa mata Ummu Kulsum. To Ummu Kulsum ɗin nan yar na Abubakar ta girma gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a gaban Aisha ummul mu'minina yayarta. Sannan sai na Umaru ya ce yana so ya aure ta. To abin da Umaru yayi bayan Abubakar shekara 10 ne da wata 6 yan kwanaki. To idan a cikin shekara 10 nan tana da shekara 8 ne ya ce yana so ya aure ta, to Allah bai nemi aure yarinya mai shekara 8 ba? Ya nema. To sai aka yi ya ce sai bata yadda ba ta so, aka buga sai bata yadda ba ta so. Aisha ta rasa yadda za ta yi. Umaru sarkin musulmin duk duniya gaba ɗaya, abokin mijinta, sannan abokin babanta Abubakar, ya nemi abu a hannunta abun ya gagara, ta rasa yadda za ta yi. Sai ta kira Amrun As. Amrun As wani sahabi ne wanda yake mai kama da ɗan siyasa haka, yana da al'amura iri-iri. Yace ya ka don Allah ga abin da na shiga ciki, ka zo ka fidda ni. Yace menene? Yace kanwata ɗin nan Ummu Kulsum, sarkin musulmi ya ce yana son ta, nayi na yi yarinyar nan taki, nayi na yi taki, ni ko ina jin kunya sarkin musulmi ne abu a hannuna abin ya gagarce, kwantar da hankalin ki zan fidda ke. Amrun da ya je wajen Umaru, sai na Umaru idan na ji labari ranka ya daɗe kana neman yar Abubakar ke ba ka son aure ta ne? A ranka ya ba haka ba ne, mu fa mu ma maza fa tsoron ka muke yi, balle mata, balle yan mata, balle yara. Wannan yarinya a gidan manzon Allah ta girma gaban yayarta, mai yiwuwa ne tana da shugaba irin na gata, zan nuna maka wadda ta fita kuma ta fita daraja.
Kuma za a daidaita. Ita ma wannan sunanta Ummu Kulsum, yar Ali ibn Abi Talib, jikar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya gaya masa, sai ya ɗauki wannan shawara, sai ya ga sai na Ali ce, da Allah irin gwalagwalan nan na gidanku ni ma kar a haramta mini, a bani. Yace me kake nufi? Yace yarka ne, na ji labari kana da yan nasu ka auren mini. Yace to ai karama ce, amma zan turo ta ka gani. Sai na Ali ya ɗora wa yarinyar sa Ummu Kulsum wani abu a cikin ɗan ƙaramin kwando hakan nan, sai ki kai wa sarkin musulmi, ki ce wai ga yadda abin yake. Shi kenan ta je ta kai wa sarkin musulmi abin da aka aike ta, ta miƙa masa. Daga ta miƙa masa annabi sai ya kama kafa ta ya ja. A kai kana babban mutum, kana dattijo, kai mun haka? An aiko min aika kawai in kawo maka, sai ka kama kafa ta. Sai na wuri ta dariya, ya ta dariya. Ta koma gida, ta yau na ga abin mamaki, ka aike ni na kai sako, amma sai ya kama kafa ta ya ja kusa da shi. Sai na Ali ce ai mijinki ne. Ta ce ai ban sani ba ne. Masu shekantakar cewa yancin ɗan adam, yancin ɗan adam ina suna so su nuna wa duniya wato nasara abin da ya kawo musu wannan ra'ayin. Sun fi Abubakar kenan ilimi, sun fi tausayi, sun fi sanin abin da ya kamata. Ba Abubakar ba da Umaru, har sai har manzon Allah da kansa sun fi ilimi, sun fi tausayi, sun fi sanin abin da ya kamata. Kulla wannan a zuciya ko kafirci ne. Duk mutumin da ya ce waɗansu mutane sun fi annabi ilimi, sun fi abin sanin abin da ya kamata, sun fi tausayin ɗan adam, sun zama kafirai, ko suna sallah kafirai ne. Ai hattara kar kiliu ta jawo musu bau. Kafirci ne cewa ba yadda a aurar da ya ba sai ta kai shekara 18. In an yi haka an soki sai na Abubakar, an soki sai na Umaru, an soki sai na Ali, an soki manzo Allah ma da kansa. In an yi haka ba za a zauna cikin musulunci, ko an ki ko an so, ko kana sallah karin da baka sani ba. Allah ya kiyaye. Abun ba na wasa ba ne. Idan mutane suna so su bar addini, to su bari wanda kansu, sai sun gayyaci mutane a zuwa bar addini. Wannan kenan. A kiyaye baki. Annabi ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da yawa mutum zai faɗi kalma ba zai sa hankali a cikin kalmar ba ma, in ya faɗe sai ta kai shi cikin jahannama, zurfin wuta ta kan shekaru shekaru da yawa. Da irin wannan kenan ya jawo musulmi mu mai da hankali. Wannan kenan. Wai a cikin shekara 18 ɗin nan, ga saurayi balagagge ga budurwa balagaggiya suna tare wuri ɗaya, ba aure tsakaninsu. Anya za su zauna shekara 18 ɗin nan ba abubuwan da za su riƙa faruwa? Balle ma yanzu abubuwan da muke jin labarai, ainihin budurwa a makaranta in tana so ta ci jarrabawa to sai ta ba da jikinta, in namiji ne ko sai ya ba da jakarsa. To kai ake samu a nan garin Kaduna yanzu, mutanen suna nan a garin nan. A makaranta malamin makaranta zai ya kada budurwa wajen cin jarrabawa. Sai budurwa ta je ta same shi, ta ce malam kai ka tabbata na ci, me yasa ka kada ni? Sai ce masa bakin hana ni abu kaza ba. Sai ya faɗi sunan abin da mata suke fitsari da shi. Bakin hana ni abu kaza ba. Sai ce abu kaza abun banza ne, kowa sai a bashi. Yanzu suna nan da ransu. To in dai haka ne a makarantu, yan mata sai sun ba da abin jikinsu, yan maza sai sun ba da abin jakansu suke cin jarrabawa. Akwai amana cewa a bar yarinya tare da su sai ta shekara 18? Babu. Kuma wai akwai wani fannin da ake karantarwa a makarantu sunansa ilimin jima'i. To an koyar da wannan ilimin jima'i, ya za a yi a course a gane mutum ya iya ko bai iya ba? To irin wannan hadari duka suna so su ja mutane ne cikin kafircin da suke ciki.
To wallahi ba za mu yadda ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu yadda ba. Nasara ya shekara cikin mu shekara 60 bai raba mu da addini ba. Ba za mu yadda ɗan iska su zo su za su raba mu da addini ba. Duk wata
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه، قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. Kafirai suna gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ka ce annabawan da suna nuna wani abu mamaki sannan a gaskata su. Annabi Musa yana da hannu da yake nunawa mai kyalkyali mai haske, yana da sanda mai juyewa ta zama maciji, ta zama duk abin da ya ga dama. Annabi Salihu yana da raƙumi. To irin waɗannan kai ka kawo naka bana mu gani, in dai kana so mu gaskata ka, me yasa ba a saukar maka da abubuwan mamaki daga Allah da ya aiko ka ba? Qul innamal ayatu indallah, ka gaya musu ai saukar da mu'jiza wurin annabi abun ba daga annabin ba ne, a Allah ne yake kawowa in ya ga dama. Saboda haka ai kawo ayoyi abun mamaki baya sa a musulunta, sai dai in Allah ya kawo musulunci. Qul innamal ayatu indallah wa innama iyakan nawa ana nazirun mai yin gargaɗi ne, na mubinun mai yin bayani, in isar da aika, in yi bayani, ba da tsoro, in kwadaitar, iyakan aiki na kenan. Amma kawo mu'jiza ai ba aiki na ba ne.
أولم يكفيهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
أولم يكفيهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم أولم يكفيهم أنا أنزلنا عليك الكتاب إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. Wai wani abun mamaki suke so a nuna musu ne fiye da abin da ke gabansu? Wannan alƙur'anin da kake karantawa bai isa abun mamaki ba? Kai mutumin Makka ne irinsu, a nan garin aka haife ka, wani ma ya zo ya kawo irin wannan ma wanda ba da wannan irin mu'jizar. Littafi ya zo na ba da labarin tun ba a yi duniya ba, tun ba a yi lahira ba, tun ba a yi sama ba, tun ba a yi ƙasa ba, tun ba komai ba kowa sai Allah. Littafi na ba da labari, ya ba da labarin kuma abin da ake iya zai faru nan gaba. Wannan ba ishe su abin mamaki wannan littafin daga Allah ba? In sun ce kai kai abunka, sai ce to shi kenan, an ba ku dama kuma ku je ku kawo surori guda 10, ku kawo surorin guda 10 su yi kama da surorin Alkur'ani da yake kuma Larabawa ne. Suka kasa kawowa. Sai aka ce musu an rage muku, ku kawo sura guda. Suka kasa kawowa. Sai aka ce musu ai da za ku ta dukkan mutane masu ilimi na mutane da dukkan masu ilimi na aljannu su kawo da abu mai kama da Alkur'ani, ba za su iya kawowa ba. To ai wannan shi kadai ya ishe su sanin mu'jiza daga Allah, shi wannan Alkur'ani. Anna anzalna ilayka kitaba yutla alaihim, wannan littafin da ake karanta musu ai ya ishe su abun mamaki, ya ishe su mu'jiza. Inna fi zalika la rahmatan, hakika akwai, Allah ce na rantse da zati na saukar da Qur'ani a gare ka tare ba tare da ka taɓa yin karatu wurin wani ba, ba tare da ka koyi rubutu wurin wani ba, kana ba da wannan abin mamaki. Kuma Qur'ani zai ta tafiya ne har iyakar rayuwar duniya gaba ɗaya. Na ga tusalin mu mun ganta ne, ai mu ganta ba, labarin ta aka kawo mana.
Sannan Annabi Musa mun gani ne, ai labari aka kawo mana ya wuce haka hannun nasa, haka duk abin da ka ambata na mujizojin annaba ya rata ne da halitta wanda take karewa. Amma Qur'ani shi sifofin Allah ne, tunda yake maganan Allah ne, baya karewa har iyakan zamani ya kare, shi Qur'ani yana nan. Inna fi zalika rahmatan, saukar da alqur'ani a duniya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi akwai babbar rahama cikin wannan. Wa zikra ya isa ko wazi li qaumin, ga mutane, yu'minuna, masu imani.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Amin.
Na'am.
Za mu sanarwa ta mutane. Mutanen gidan rediyon tarayya na Kaduna sun ce za su sa tafsirin shayi daga ƙarfe 9 dare zuwa ƙarfe 10.
Insha Allah.
Sai SMC kuma daga ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6. Sauran su za su kawo su tsaya sai mu
Insha Allah, insha Allah. Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu. Iyayen iyayen mu da malamu da malamu malamu. Allah ya saka shi wani mu da alheri. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya samu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga mu. Allah ya ke mana ƙasar mu. Allah ya samu zauna lafiya. Dukkan bala'o'i Allah ya yi a Najeriya. Dukkan bala'o'i Allah ya yi wa musulmi duk inda suke. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah biya bukatun da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatun. Fatiha.
Fatiha ma
Fatiha da salatul Fatiha.
غير المغضوب عليهم
آمين.
هذه
آمين. الفاتحة.
Muna cikin suratul Ankabut, sura ta 29. Za mu tashi akan aya ta 52, wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shi na sai da Aliyu ibn Sheikh Usman Bauchi, wanda zai fasara Maulanmu Sheikhul Islam a Sheikh Ibrahim Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بكفي بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون. يا رسول الله, ga yawa kafuran Makka da kafuran duniya kuma koyaushe ka ce musu wace mujiza suke nema fiye da wannan alƙur'anin da ake karanta musu na ji, alƙur'anin da ya fito wurin mutumin da bai taɓa yin rubutu ba ko bai taɓa karanta wani abu ba kafin shi alƙur'anin, wannan ya ishe su mujiza. Idan bai isa ba, to yanzu abin da za a yi, ka ce musu kafe billahi shaidan bai Allah ya isa shaida tsakanina ni da ku.
Ni abin da na faɗa gaskiya ne, daga Allah yake, Allah ne ya aiko ni, ba ni na ƙirƙiri wannan magana ba, Allah ne ya aiko ni. Ko kuma kun ƙaryata, kun yi imani da ƙarya, kun yi imani da gaskiya, to Allah shi ne shaida tsakaninmu, zai mini abin da na cancanta da shi, ko kuma ya muku abin da kuka cancanta da shi. Ya lau ma min samawati wal ard, Allah shi ke sane da abin da yake sama da ƙasa duka. Wallazina amanu bil batili, su kafirai da suka yi imani da ƙarya, wa kafaru, amanu bil batil, sun yi imani da abun banza, ƙarya, dodanni, ƙarti. Domin duk wanda baya bin Allah, baya bin manzon Allah, to duk abin da ka tambaye shi me yake bi ya faɗa maka, ba zai wuce yana bin wasu ƙarti da suka mutu ba, ma wajen nali abana, haka muka ga iyayenmu da kakanninmu suna yi. Ko kuma ya nuna wasu dodanni, waɗannan su muka gada, ko kuma ya nuna waɗansu ƙarti, waɗannan su ne jagororinmu. Rabbana inna atana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Muna bin umarnin shugabanninmu ne, ba za mu kauce musu mu ƙi maganarsu mu koma kan maganarka ba. To duk wanda ya yi imani da wannan ƙaryace-ƙaryace na ƙarti wanda suke kabari, ko ƙarti wanda suke yawo, ko kuma dodanni wanda suke jingine, ko kuma waɗansu abubuwa na shaidan ko na son zuciya, duk da ya yi imani da abun banza wanda ba shi da amfani duniya da lahira, ya kafirce wa gaskiya wanda ita ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alƙur'aninsa da addininsa wanda suka fito daga Allah. Amanu bil batil wa kafaru billahi, duk wanda ya zama haka kuwa ya yi imani da abun banza da ƙarya, ya kafirce wa gaskiya ita ce alƙur'ani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Islam, guda haka wannan su ne alkhasiruna, su ne ko su ga babban asara. Da kana ce kai bawan Allah ne, Allah ne ya yi ka, ya ya kawo ka duniya, ya baka dukkan abubuwan da ya cancanta ka rayu da su, kuma ka ƙi shi ka koma kana bin wani shaidan da ba ka ganinsa, da waɗansu banzaye wanda ba su amfana a kansu kowai balle kai. Amma ko kai asara tun da ka rasa Allah, ka rasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka rasa musulunci, ka kama abin da baya kamuwa, abin banza.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. Duk da haka abun mamakin kafirai, yastajilunaka, suna gaggautar maka wai azabar da kace mana waɗanda suka yi musu da annaba, suka ƙi lamarin annaba, Allah ya halakar da su, ya kawo musu azaba. To gashi kace kai annabi ne, mun yi bin ga yadda ba, ina azabar? Mati hadal wa'd in kuntum sadiqina. Alkawarin azabar ina yake in dai maganan gaskiya ne? Gashi nan muna nan ba abin da ya same mu, mun saba maka din kuwa. Har ma suna cewa Allah ya saukar musu da hadirin dutse, Allah ya saukar musu da hadirin dutse ko kuwa musu azaba idan wannan abu gaskiya ne. Amtira ila hijaratan min as-samai aw itina bi azabin alim. Wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim. A yaushe za a yi musu azaba kana cikin su? Ai matuƙar kana cikin mutane Allah ba zai saukar musu da azaba ba. Wannan kenan. Ai matuƙar ajalin kowa bai yi ba, Allah ba zai kawo masa mutuwa ba. Kowane mutum an rubuta masa ranar da zai mutu. In ranar ba ta zo ba, duk abin da yau Allah, Allah ba zai kashe shi ba. A'a, zai riƙa ba shi numfashi yana sha yana jin daɗi, ya ba shi ruwa yana sha yana jin daɗi, ya ba shi nono ko shayi ko waɗansu abubuwa yana jin daɗi, ya ba shi abinci, ya ba shi nama, ya ba shi abokan zama.
Kaman ba da shi ake yi ba, kaman ba da shi ne za a masa azabar ba. Amma daga ranar da aka rubuta ta ƙare, to shi kenan maganar jin daɗi ya ƙare masa shi har abada kenan. Walau da ajalun musamman, ba don kowane mutum ko kowace al'umma tana da lokacin da wanda an riga an rubuta an tabbatar, da ja'ahumul azabu, wallahi da azaba sai ta zo musu lokacin da suka ce a kawo ta, da sai a kawo ta. Amma Allah baya canja alkawari, ya riga ya musu alkawarin ga iyakar rayuwarsu, iyakar bata zo ba. Wanda ya ce annan baktan, amma kar su sake, azabar za ta zo musu ne a cikin hujja, ba su sani ba, ba su zata ba, kawai sai ga azabar ta zo musu. Ita ce azabar ranar Badar, aka kawo manya-manyan su guda 70 aka kashe, aka kawo manya-manyan su guda 70 aka ɗaure, sai da suka ba da fansa. Daga na aka karya kashin bayan kafurai a Badar ɗin. Annabi ya yi hijira kenan shekara ta biyu. To wannan azaba ta zo musu ba su zata ba, sun taso ne za su zo su murkushe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a mutanen su tsiratar da su, kuma ya musu kaɗe-kaɗe, su sha giya a Badar. Sannan ko ina labari ya kai ga yadda suke wasu sahabbai. Ashe kwanan su ne ya ƙare, za su zo inda za su mutu. Kawai ya ce nan bakar nan hakika azaba za ta zo musu a cikin fuji'a ba tare da sun sani ba, wa hum la yashuruna, ta yadda wasu sani ba.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يستعجلونك بالعذاب, har yanzu dai an maimaita cewa suna gaggautar da azaba ɗin nan, suna gaggautar da kai ka kawo musu azaba din mana in kai annabi ne. Ka ce duk annabawa in an aiko su, in an yi karɓar maganar su za a yi azaba. To gashi an aiko ka in ji ka, ko an yi din an yi karɓa din, gashi ba za ba ta zo ba. Allah ya ce ah, azaba ka ai kuna ciki yanzu, ai kuna cikin azaba, jahannama ta kewaye ku ta kowane wuri, wato ba ba ta izini ta kama ku ba ne, amma ta kewaye ku ta kowane wuri. Da muhidatun bil kafirina, wato zahir kenan mawdil mudari, da muhidatun bihim, sai aka ce bil kafirina, azaba ka ai tana nan tana kewaye da su, yan numfashin da suka saura ba su fito sun shiga ba ne, shi yasa azaba ba ta kama su, amma ga jahannama ta kewaye su ta ko'ina.
يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Yawma yaghshahum al'azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim wa yaqulu dhuqu ma kuntum ta'malun. Idan kwana din ya kare, an ba azabar izini ta kama su, to ita ce lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash, wato sai ta zama ita ce wutar jahannama na ita ce shimfidar su, katifun su kenan, sannan a sa musu barguna na wuta su rufe su, sannan a kawo musu tafashashen ruwa ana shayar da su a cikin wutar. Zafin wutar ba zai hana zafin tafashashen ruwan ba, ba zai hana bargunan wuta ƙona su ba, ba zai hana katifun wuta ƙona su ba. Min fawqihim wa min tahti arjulihim, sama da su ƙasa da su duk azaba ce. Wa min tahti arjulihim wa yaqulu, sai a ce musu zuqu ma kuntum ta'maluna, ku ɗanɗane abin da a kuka aikata a duniya na mugun aiki, na ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙaryata alqur'ani da izgili, ku ɗanɗane azabar sakamakon abin da kuka aikata kenan.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budun. Ana shirye-shiryen ƙaura ne yanzu, don wannan surar daga ita saura sura ɗaya kawai za a yi sai a bar Makka, ita ce wajen lil mudaffifina.
Daga wannan sai wani tafi da an yi ta, to shi sai ɗauki hanyar hijira. Nan za ta saukar da kuma surori da ake saukarwa akan hanyar zuwa hijira, su Isra'i, su Kasasi da sauran irinsu. Ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'a. Idan sun yi sahabbai, in sun yi ƙara na damuwa, annabi ya ce musu ku yi hijira, waɗansu koma Habasha, waɗansu koma Madina, sai su ce ya Rasulullahi, ya za mu koma garin da ba mu da kowa, ba mu san kowa ba, a ina za mu sauka, me za mu ci, ya za mu yi in mun tafi? Allah ya ce ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayi na wanda kuka yi imani da ni, inna ardi wasi'a, ƙasata tana da yalwa. Idan kun zauna wurin da ibada ba ta samuwa, to ku ƙaura ku koma wurin da ibada take samuwa. Fa iya ya fa abuduni, ku bauta mini ni kadai. Saboda haka ne annabi ya tura waɗansu su koma Habasha. Sannan da suka koma a lokacin annabcinsa yana da shekara 6, suka koma, suka dawo kuma, suka ji labarin an zauna lafiya a Makka. Lokacin sai na Umaru ya musulunta a cikin watan Zulhajji. Da suka ji labarin gari ya zauna lafiya, ana zuwa ana yin ibada a harami, ba abin da yake faruwa. Domin da sai na Umaru ya musulunta shi abin tsoro ne a Makka. Ga sai na Hamza ya musulunta, shi ma abin tsoro ne. Sai su yi sahu su je su ta ibadar su. To da mutanen Habasha suka ji labari, tunda an zauna lafiya, mai za mu da zaman bakunta, ya kamata mu koma gida. To shi sai na Umaru shi ne mutum na 40, cikon mutum na 40 a cikin musulmi. Suka dawo sai suka tadda gari ya yi tsanani fiye da na da, an tsananta matakai wato na wanda za a yi wa mutanen da suke son annabi sallallahu alaihi wasallam. Garin ba dama ya zaunu, sai aka soma shiryawa. Amma abin mamaki, a cikin wata 11 shine Zulhajji, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumada Ula, Jumada Thaniya, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, suka dawo. Da za su koma sai da suka kai mutum 80 da wani abu, saboda an samu jama'a sun musulunta bayan musuluntan sai na Umaru. Dama annabi ya roƙi Allah, Allahumma izza hadha ad-dina bi ahli umarayn, Allah na roƙe ka addinin nan nawa a cikin gagararrun umarorin nan na Makka guda biyu, ka bani ɗaya ka ɗauka addina da shi. To Amr ibn Hisham shine Abu Jahl ba shi da rabo, Allah bai ba shi ba. Sai Umar ibn Khattab shine mai babban rabo, sai Allah ya ba shi wannan addu'a ta kama shi, sai ya zama ma saboda himmarsa. Gashi mutane suka riga shi musulunci sun ka wajen 39, amma sai ya zama in za a lissafa musulmin duniya sai ya zo shi ne na biyu daga Abubakar sai shi. To sai aka koma, da aka koma kuma da annabi ya kaure koma Madina, sai suka kaura daga can suka biyo shi Madina, suka kai hijira tana da shekara 6, suka kaura suka koma Madina, suka bi a lokacin da aka yi Hudaybiya, wato tsakanin shekara ta 6 zuwa shekara ta 7 kenan. Inna ardi wasi'a, ƙasa ta tana da yawa, idan ibada ta gagara a wani wurin ba za ka samu ka bauta mini a wani wuri ba. Ka je wani wuri ibada za ta samu, kai ibadarka, kuma in abinci ne ni nake ba da abinci, zan baka abinci duk inda kake. Wai ya yi ba abu bauta min ni kadai, an gabatar da zamiri makuli fa abu duni, sai aka ce iyaya fa abu duni.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Idan kuna jin tsoron mutuwa ne a hanya ta hijira, ko kuna tsoron kada kafirai su bi ku su kashe ku, ko kuna tsoron in kun je can ba ku da kowa yunwa za ta kashe ku, kar ku damu, ai ana mutuwa a banza ma balle mutuwar hijira. Kullu nafsin, kowace rai, za'iqatul maut, za ta dandani mutuwa. Summa ilayna turja'una, Bayan kun mutu kuwa, da kuna waɗin bayina wanda nake yabonsu da waɗanda suke banza da suka kangare wa annabi na, duk za ku dawo wurina ne bayan mutuwa, kowa in saka masa da abin da ya aikata.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. Ga yadda sakamakon zai zama idan kun mutu kun dawo wurina, sakamakon shi ne wallazina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani da ni, suka gaskata annabi na, suka mini ibada, suka sai da rayukansu a gare ni, da nubobi annan bil jannati ghurafan, za mu saukar da su waɗansu manya-manyan gidaje na aljanna, ba wai ginin laka ko ginin bulok ba, a'a, wato wanda aka gina da zinariya da azurfa. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna fil jannati ghurfatan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha la yadkhuluha illa man afsha salam wa at'ama at-ta'am wa salla wan nasu niyam. Allah yana da wata aljanna saboda kyanta daga waje kana ganin ciki, daga ciki kana ganin waje. Ba mai shiga wannan aljanna sai mutumin da yake yawan gaida mutane, yake yawan ba da abinci, yake ba yawan azumi, yake yawan sallah lokacin da mutane suke bacci. Sallallahu alaihi wasallam. Dalbobi ya samu jin gurban tajri min tahtiha al-anharu, wannan gidaje al-anharu ƙorami guda huɗu, ƙorama ta ruwa mai kyau in ma'in ghairi asin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharu min khamrin lazzatin lisharibina wa anharu min asalin musaffan wa lahum fiha min kulli thamarat. Wannan magudana na ruwa mai kyau da nono mai kyau da zuma mai tacecciya mai kyau da giya mai kyau duk suna gudana a cikin wayannan gidaje, kuma ba tsufa, ba rashin lafiya, ba kora a cikin wayannan gidaje, za a dawo a cikin har abada. Tajri min tahtiha al-anharu khalidina, za su dawo fiha, ni'ma ajrul amilin. Kai ma dalla aiki yayi amfani, ma dalla imanin ku yayi amfani, aikin ku yayi amfani, ma dalla da wannan imani naku, ma dalla da wannan aiki naku, ma dalla da wannan sakamako da na yi muku. Ni'ma ajrul amilina, sakamakon masu aiki.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Allazina sabaru ala rabbihim yatawakkalun. Bayin na riƙe cewa ya ibadiya, ya bayina, ya ibadiya allazina amanu, bayina wanda suka yi imani, wanda na sifar da sifofinsu da kuma inda zan kai su in sun mutu, su ne allazina sabaru, wanda suka yi haƙuri, suka yi ibada, suka yi haƙuri, suka bar saƙona, suka yi haƙuri da dukkan ƙaddarori da na ƙaddara, suka yi haƙuri, suka bi annabi na, suka yi haƙuri da dukkan wahalhalu na zaman duniya saboda ni. A wa larabi ya tawakkaluna, kuma suka dogara a gare ni a cikin komai, ni ubangijinsu in ji Allah.
وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. Kuke kukan abinci, ba ku san Allah shi ke arzuta kowace dabba ba, komai kankantarta, komai rauninta. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da kun dogara da Allah yadda tsuntsaye suke dogara da Allah, da arziki ya same ku.
Yace gari zai waye tsuntsaye cikin su ba komai su tafi, ba san inda za su je ba, amma in sun je sai su cika kundunsu su dawo kundunsu a ciccike da yamma. Ta'udu umasan wa taruhu bitana. Saboda haka kowace dabba Allah shi ke ba ta abinci, komai girman ta kamar giwa, komai girman ta kamar dorana, komai kankantanta kamar kiyashi ko zarra, to Allah shi ke ɗauke da abincin da shi ke ba ta abinci. Domin dukkan halittar da ta zo duniya ba kuwa ce, wa ya kawo ta? Allah. Ina ya saukar da ita? A wurinsa. To ai ko mutane sun ɗauko bako sun saukar da shi a wajensu, za su ɗauki nauyinsa, balle Allah karimi. Saboda haka ni nake ɗauke da abincin kowace dabba, ba tana ɗauke da abincin ta ba ne. Wa kayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allah, shi Allah shi ne yanzu za yake ciyar da kowace dabba, wa iyyakum da ku kuma gaba ɗaya. Wa ma min dabbatin fil ardi illa Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha mustawdaha kullun fi kitabin mubin. Dukkan kowace dabba, ko a ruwa take, ko cikin ƙasa take, ko tsakanin sama da ƙasa take, duk inda take abincin da ya dace da ita yana wurin Allah, Allah ne ke ba ta. Kar ku ji tsoron talauci don hijira, kar ku ji tsoron yunwa don hijira, kar ku ji tsoron mutuwa don hijira. Allah shi za ku dogara da shi. Huwa Allah shi ne as-sami'u, mai jin dukkan abubuwan da bayan su suke yi, alalimu masanin duk abubuwan da bayan su suke aikatawa.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى يؤفكون.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون. Abin mamakin da kuma da za ka tambaye su, don Allah wane ne ya halicci sama da ƙasa? Wa ya halicci sama da ƙasa? Kuma wane ne yake horon rana da wata kullum suna tafiya? Wato ainihin rana da wata da yake amfaninsu sai sun yi tafiya suka yin amfani, ba shiru kamar yadda muke gani alaman ƙasa tana shiru ba. Wane ne ya halicci waɗannan abubuwa? Wane ne ya kore rana da wata? Nan da nan da ya ƙorun da sai ce wallahi Allah ne yake shi halicci halitta, shi ne ke gudanar da sha'anin wata da sha'anin rana. A wani wuri an tambaye su, man yudabbiru al'amra, shi al'amari ka duk gaba da wa yake tafiyar da shi? Sai Allah. Abin mamaki, kun yadda Allah shi ne ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, shi yake horar da rana da wata, shi ke riƙe dukkan lamura, shi ke tafiyar da komai da komai. Kun yadda da wannan, to me za ba ku bauta masa kuke bauta abun banza? Fa la yufakun. Ta yaya bayan mun faɗi wannan gaskiya mun kulle ta zuciya ku, ta yaya za a juyar da hankalin ku kuma wajen bauta wa dodo, ba ku bauta wa shi Allah da kuka yarda shi ne mai halitta?
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم.
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. Abin da yake damun mutane na farko, abincin da za su ci a cikinsu. In sun samu abinci ya ishe su, to sai su nemi inda za su kwanta, ɗaki kenan ko gida. Idan sun samu wannan, sai su nemi abokan zama, mace kenan. Daga sun samu wannan kuma sai su samu hanyar da za su tara dukiya don su biya sauran bukatunsu. Daga sun tara dukiya sai su nemi mulki. To waɗannan abubuwa duk su ne hijabi da suka zari tsakanin bayin Allah da Ubangijinsu: neman abinci, neman dukiya, neman mulki. Daga nan suka shagala suka bar Allah. Ubangiji yana cewa Allah ya rizqa liman yasha min ibadihi wa yaqdiru lahu. Allah shi yake shimfiɗa wa wanda ya ga dama arziki a cikin bayansa, wa yaqdiru lahu, shi ke kamewa ya danke ya hana waɗansu samun arziki. Wato waɗansu su zama suna da arziki, Allah ne ya ba su, waɗansu ba su da arziki, Allah ne ya hana musu. Ko kuma a'a, Allah yana ba mutum arziki wani lokaci ya talauta shi wani lokaci, ya arzuta shi wani lokaci ya talauta shi wani lokaci. Allah ya rizqa liman yasha min ibadihi wa yaqdiru lahu. Inna Allah sani Allah alimun masani ne bi kulli shay'in, ga dukkan komai. Ubangiji yana cewa na san wasu bayina, wato in ina so in shirya da su, to sai in ba su arziki. Da na ba su arziki sai kaga suna yawan ibada, suna yawan sadaka, suna ayyuka masu kai, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode, alhamdulillah, mun gode wa Allah, suna jin daɗi, suna aikata alheri. To waɗannan talauci ba zai dace da su ba. Irin su in sun samu talauci, tashi kai sallah, kai ko irin sallah sun zai a sai hankali ya zo da ake sallah, dan ina damuwa na zama ina zan sa kaina mene wa Allah ne. To daga nan kaga yayi nesa da Allah kenan, saboda an hada shi talauci, talauci ya raba shi da Allah. To irin wannan mutum in ina so ya shirya, ba zan raba shi da arziki ba, sai hada shi da arziki har zuwa mutuwa. Wani kuma idan ya samu wahala kullum Allah Allah ka yayi mana, Allah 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 ka yayi mana, Allah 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 ka yayi mana. Da ya samu lafiya, ya samu kuɗi, sai ya je cikin gari ya yi cin abubuwa marasa kyau da wayannan kuɗin. Shi kuma wannan talauci da ciwo su suka dace da shi. In ya samu talauci ya samu ciwo zai koma ga Allah, ya samu arziki kuma zai faddare wa Allah. In ina son ya shiryu, to zai riga hada shi da ciwo da talauci duk kullum ya zama yana wurina na ce Allah Allah ka yayi, Allah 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 ka yayi, Allah Allah ka yayi. To haka Allah ya rizqa liman yasha min ibadihi wa yaqdiru lahu. Inna Allah sani Allah alimun masani ne bi kulli shay'in, ga dukkan komai, ya san abin da zai gyara kowa, abin da zai bata kowa.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها، فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله وأكثرهم لا يعقلون. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. ولئن سألتهم كساكي تنبيه su har yanzu da bayan tambaye su waye zo waye kasa, wake gudanar da rana da wata da dukkan lamuran duniya, sun ce Allah. An ce a tambaye su, an sake tambaye su wa yake saukar da ruwa, sun ce Allah. Duk da abin da aka tambaye sun ba da amsa dai Allah ne yake yi. Man nazzala minas sama'i ma'an, wane ne ya saukar da ruwa daga sama? Fa ayi bilar da min ba'di mautiha, ya raya ƙasa bayan ta mutu, wato bayan ta bushe, sannan sai ya saukar da ruwa, sai ruwan da ya raya ta, wato bilar mukhdarra, daga nesa zai ga tana sheƙi ƙasar koriya shar, tsire-tsire ya zo ya mamaye ta, ta rayu kenan. Wa yake yin wannan? Da ya ƙuru na sai Allah, Allah, Allah ne yake wannan. In ba da wanda ya kuna qul alhamdulillah, kace ma dalla, ashe ku abokan magana ne, har kun san waɗannan duka. Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya bayyana gaskiya ta, ya bayyana ƙaryar ku. Kun san Allah ne mai halitta, Allah ne mai arzikawa, Allah ne mai yin komai, amma kun ƙi ku bauta masa. Na ji daɗi da kuka ce haka.
Allah ya bayyana gaskiya ta, ya bayyana ƙaryar ku. Faraksaru la yaqilun, bal ba haka ba ne, aksaru yawancin su la yaqiluna, ba su da hankali ne, shi yasa ba su bauta wa Allah da ya halicce su, ya ci komai da komai, kowa da kowa, ya saukar da ruwa, ya raya kowa da kowa da wannan ruwan ba.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. Wannan duniya ai ba za ta shagaltar da mai hankali ba. Nawa take, kwana nawa za a yi a batta? Wato iyakar daɗin duniya, komi tsawon kwananka ba zai wuce shekara 50 ba. Domin kamun a san ka ka ji daɗi, mutane su san ka ka san su, sai ka wuce shekara 20. Don ka wuce shekara 20 kuma ka kawo shekara 50, ka zo mai shekara 70. In ka zo mai shekara 70 kuwa, wasu abubuwa duka sun yi nesa da kai. In kai ma'aikacin gwamnati ne, sai ce dole sai ka yi ritaya. Daga nan kuma an jefar da kai bayan duniya kenan. Kullum baya baya, kullum baya baya, amma ba kamar lahira ba. Saboda haka ne da mutum zai zo ƙofar gidan wani ya tadda ana bishasha, ko na kuɗi ko na mulki, ka ce kana so ka san mai gidan nan. Idan ya fito ka ce masa na son san mai gidan nan, mai wannan harkoki da ake a ƙofar gidan nan, ko na mulki ne, ko na siyasa, ko na kuɗi. To ai ni ne mai gidan, da ni kake da shi da mai gidan kake magana. To kai ne mai gidan? Eh. Mai sunanka? Ya faɗa. In ya faɗa sai ka rubuta, ka tafi, kar ka dawo sai bayan shekara 50. Bayan shekara 50 in ka dawo, in ka dadda washa-washa duk gaban da, to shi dai ba za ka same shi ba. Idan ka dawo ka ce ina neman mai gidan nan, sai wani yaro ne zai fito, ce ai da shi yake magana. Ce a wani ne ke, oh Allah sarki, baba shi ba shi bai ji labarin baba ya rasu ba, ashe ba ji labarin baba ya rasu ba. Ko kuma to Allah kai shi wajen baba can yadda baba yake, sai kai ka wurin wani tsoho. To kaga duniya kenan, duk abin da kai ai ko ta mutu ta barka, ko ka mutu ka barta. Saboda haka bai kamata mai hankali ya shagala da duniyar nan. Da lahira ce aka gina ta da ginin bani bani, amma in an shiga za a zauna lafiya, ba kora, ba tsufa, ba rashin lafiya. Da mai hankali ya kamata ya zaɓi lahira nan wanda aka mata ginin bani bani. Amma ita lahira ita aka gina da gini wanda yake mai dawwama na zinariya da azurfa, in an shiga ba fita. Ita duniya ko ita aka gina da ginin bani bani, ko ginin bulok, ko kuma ginin karama tsangaya. To amma mutum ya ɓata lokacinsa a cikin neman duniya. To don Allah, don annabi, jama'a, idan mutum ya riga ya mutu ba da shi yake magana ba, shi ga ya riga ya yi, ya zama ga nau, ya ga lahirar da ake faɗa masa. Wanda bai zo ba kuma bai zo ba. To da mu ake magana, mai ƙoƙari mu koma ga Allah, a yawan istighfari, a yawan salatin annabi, a yawan la ilaha illallah da karatun Qur'ani. Wayannan su ne za su yi mana magani. In kana istighfari, ka rabu da shaidan, ka rabu da zunubi. In kana yawan salatin annabi, ka tare fadan annabi. In kana yawan la ilaha illallah, ka tare fadan Allah. Idan ka kai wurin, ko ka mutu ka kyakkyawar mutuwa, ko ka rayu ka kyakkyawar rayuwa. Kar ka yadda a shagaltar da kai a cikin abun banza. Ubangiji yana cewa daraballahu masalan rajulan fi shuraka mutashakisuna wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyani masala alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Yace Allah ya buga misali, mutum ne wanda mutane suna warwasansa, kowa ya kawo igiyarsa ya yi kamu, ya sa masa a wuya. Shedan ya sa masa igiya a wuya, ya ce ya yi kamu.
Duniya ta sa masa igiya a wuya, ta ce ta yi kamu. Addini ya sa masa igiya a wuya, ya ce ya yi kamu, dama kayansa ne. To ga shaidan, ga duniya, ga son zuciya, ga kuma addini, wayannan igiyoyin kuma kowa in ya tashi ja ta inda yake so zai tafi, ba ta inda kake so ba. Da kuma mutumin da ya miƙa wuyansa wa mutum ɗaya, shine mai addini. Wane ne ya fi zaman lafiya? Shi mai addini da in ya ja ka ba za ka yadda igiyar ta koma kan makogoronka ba, dole ka mai da igiyar kan ƙeyarka, ka bi shi duk inda yake so ku tafi. Inda za ku tafi ko wajen annabi za ku tafi, wajen Allah za ku tafi, tun da mutum ɗaya ne ya ja ka. To amma in ka bar waɗannan duk suka sa igiyoyin su, in sun tashi, mai neman ya kai ka wajen annabi sai ya ja ka, mai neman ya kai ka wajen son zuciya ko shaidan ko duniya, kowa ja yake ta ko da sai su shaƙe ka, ka rasa wanda za ka bi guda ɗaya har ka halaka. Saboda haka a mai da hankali, a mai da hankali, a bi Allah, a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowane lamari ka mai da shi wajen Allah, ya zama mai wasilar ka zuwa ga Allah shine wanda Allah ya aiko wajenka, shine annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan wurin ne muke gode wa gwamnatin Kano ta yanzu, wadda ta ce lalle za ta kafa kwamiti wanda za su lura da masu karatu da masu wa'azi, ta ba su izinin wa'azi ko izinin karatu, a tantance su kafin a ba su izini. To muna musu addu'a, muna fatan gwamnatoci su bi irin wannan don a samu seniority, a samu zaman lafiya. Kuma ita gwamnatin Kano muna faɗakar da ita a cikin masu tantancewan kar ta sa waɗanda suke masu zagin mutanensu ne, domin za su ba su dama su shiga. Inda tunda su ne za su yi tantancewa din, to za su shigar da su in su ne masu yin tantancewa. A lura da masu tantancewa a tantance su. Mun gode wa Allah da ya ba mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ba mu alqur'ani, ya ba mu islam, bai bar mu nema wa kanmu hanya ba. Man yahdillahu wal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Aha. Wa inna dar al-akhirata la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Idan kana son ka ga rayuwa tabbatacciya ta gaskiya ba ta bojere ba, shine gidan lahira. Wa inna dar al-akhirata, da gidan lahira, la hiya ita ce al-hayawan, rayuwa ta gaskiya, law kanu ya'lamuna, da mutane sun sani gidan da za su da zai komai nimomin da za su dawwama, shi za ka zaba akan gidan da komai nasa babu garanti.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
إذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. Idan kafiran Makka da sauran kafirai masu tsafi idan sun hau jirgin ruwa ana tafiya lafiya lau lafiya lau, idan iska ta bankaɗo jirgin tana neman ta kifar da jirgin, sai ga kowa na ce wayyo Allah, wayyo Allah, har kafiran wayyo Allah, wayyo Allah, Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye, Allah. A lokacin ba kowa a zuciyarsu sai Allah ɗin nan, don suke neman ya kuɓutar da su cikin wannan azaba sun ga alama za ta zo. Bi za ra ki rubu da Allah ba kun sauke walan ma da jamu ila barri, da Allah ya tsayar da su sun je sun kama ƙasa, to shi kenan daga nan sun mance da Allah sai barka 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 barka, sun mance da Allah sai barka. Mai zafi ya kuma kan zafinsa, mai rashin gaskiya kuma kan rashin gaskiyarsa. Amma lokacin da ga haraka ta zo a cikin jirgin ruwa ko tangal-tangal na jirgin sama ko tangal-tangal na mota, a lokacin ba kowa sai Allah, ba sa ambaton kowa sai Allah. In sun ga alaman an tsira sai su dawo cikin abin da suke kai. Walamma na jimul barri idza hum shirkun, nan da nan sai su koma kan tsafin su.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Liyakfuru bima atainahum wa liyatamatta'u fa sawfa ya'lamun. Suna yin haka ne liyakfuru domin su kafircewa bima atainahum, ni'imomin da muka ba su, su kafircewa ni'imomin da muka ba su, su yi imani da ƙarya, shine dodo ko shine ƙato, wato mai bauta dodo da mai bauta shaidan da mai bauta kansa da mai bauta ƙato, shine wanda ya kafircewa Allah ya yi imani da abun banza. Wani da wanda to su je dai su ji daɗi mana, in dai suka dan wannan daɗin suka zaɓa ko to su je su yi dan daɗin kaɗan. Wa zau ya lamar da za su samu ƙarshe, za su gamu da mummunan ƙarshe.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. Mutanen Makka suna ce abin da yasa ba za mu yi imani da kai ba, muna jin tsoron takhaddam min ardina, muna jin tsoron sauran Larabawa za su gashi ba mu da yawa su taru a kanmu su ce mun bar abin da muka gada, sai su farmana. Allah ce a'a haba, darabar lahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'ami llahi fa azaqa Allahu libasa al-ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un wa laqad ja'a rasulun minhum fakazzabuhu fa akhadhahum al-'adhabu zalimun. Ce a abun mamaki, ni da ya muku ni'imar da ban taɓa yi waɗansu mutane ni'ima irin ta ba, na sa an gina min ɗaki na a garin ku. A duk duniya ba inda nake gina min ɗaki nawa sai a garin ku. Ɗakin da na mai da shi haraman aminan, harami ne mai alhurma amintacce, yaƙi ba zai ci garin ba, ga kuma ba ku da yawa, kuma yaƙi ba zai ci garin ba, yunwa ba za ta ci garin ba, kuma garin ba su da wurin noma, ba su da wurin noma. Amma duk da haka allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, Allah ya yana kawo musu abinci ta ko ina tare da ba su da gona. Wa amana ya amintar da su min khawfin, tare da komo da tsoro ta ko ina, ba dama a zo Makka a yaƙe su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ko ni Makka bata halatta gare ni in yaƙe ta ba sai dan lokaci kaɗan da hantsi, kuma sai ta koma kan al'ummanta na da, ba ta yaƙuwa Makka. Saboda a wani najar na harama na aminan, ba su ga mun mai da haram garin su harami ne amina amintacce, ko ta hatsabun nasu ana fiffike mutane min haulin a gefen su ta ko'ina. Aw bil badili yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfuruna. Wato harshe gantakar nasara na cinye ƙasashen duniya ya zo ya ci Yaman, ya ci Jaziratul Arab, wato Gulf, ya ci wurin, ya ci Misra, ya ci Libya, ya ci Sudan, an kewaye ƙasar ta ko'ina, amma ban da Makka, ba wani baturen da ya taɓa mallakan Makka. In yana so, idan ana son a canji, to daga cikin 'yan ƙasar ne za a ɗauka jan horar da su wata ƙasa, su dawo su yi canjin da kansu, suna 'yan ƙasa, amma wani yaƙi ba zai taso zo ya yaƙi Makka ba, Allah ya kiyaye ta. A walam ya raushin ba su gani ba ne anna mu ji Allah harama na minan, mun bai da garin su harami mai amintacce, wata katsawar nasu ana fiske mutane min hauyin ta gefe ta ko'ina. Afa bil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. Afa yu'minuna bil batil, abin mamaki yanzu ne kawai za su yi imani da abin banza, wa bi ni'mati llahi yakfuruna, su kafirce wa ni'imomin Allah.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه. أفبالباطل أليس في جهنم مثوى للكافرين.
ونبر الناس الله حرمنا منا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن يظلم ممن يفتري الله كذبا لو كذب بالحق لما جاء أليس في جهنم مثوى للكافرين. Amma ko waɗannan sun zama azzalumai, an muku nima, kun yi butulci, kun kafirce wa Allah da ya muku wannan nima, kun kafirce wa annabin da aka zaɓa a duk duniya ba kamar sa, a lahira ba kamar sa, ko ina ba kamar sa, sai aka fito da shi a cikin garin ku. Wannan nima duka kun kafirce masa, kun zama azzalumai. A cikin zalunci, wa man azlamu mimman iftari ala Allah kadiban aw kazzaba bil haqqi lamma jaa. Shin a cikin azzalumai wani azzalumi ne kai ka gani wanda ya bi wanda ya dangana wa Allah shariki cewa Allah yana da abokan tarayya, ko ya dangana masa ƴaƴansa mala'iku ƴaƴansa ne amma mata ne? A cikin azzalumai wani azzalumi ka zamu irin wannan? Aw ka zo bi laqilan ma ja'a, ko kuwa an kawo masa gaskiya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin annabi shi ne Allah ke kiransa gaskiya, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin huwa al-haqq. Ko ya ƙaryata alqur'ani, Allah yana kira alqur'ani gaskiya, alhaqqu min rabbika wa la takunanna minal mumtarin. Ya dangana wa Allah abokan tarayya, ya ƙaryata gaskiya, ya kama abun banza. A cikin azzalimi wani azzalimi ne ya kai wannan? Auka zo bilikilan maja sun yi dai su gani. Alaysa fi jahannama maswal lil, yanzu ashe ba shirya wurin zama ba wa kafirai a cikin jahannama? Su yi su gani ne, lokaci yana zuwa, an shirya musu wurin zama a cikin jahannama.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. والذين جاهدوا, amma kamar yadda surar ta fara da farko, man jahada fa inna jahadu nafsi, to duk wanda ya karɓi umarnin Allah na jihadin nan, ma'anar jihadi akwai jihadul akbar, akwai jihadul asghar, akwai jihadi babba, akwai jihadi ƙarami. Jihadi ƙarami, manzo Allah ya dawo daga yaƙin Tabuka, kafin a shiga Madina ya ce rajana min jihadil asghar ila jihadil akbar, mun dawo daga ƙaramin yaki, yanzu za mu fara cikin babban yaki. Kace ya Rasulullah, wannan wahalar da aka sha duka na yaƙin Tabuka ƙaramin jihadi kenan, wanne ne babban jihadi? Ne jihadun nafsi, ka yaki son zuciyarka, ka yaki shedan, ka yaki dukkan abin da ba shi da kyau a cikin zuciyarka, ka mai da kanka bawan Allah, shi ne babban jihadi. Shi kuma wannan ana samun sai da yawan zikirin Allah, domin da kulli shay'in saqalatu wa saqalatu ka zikrullah. Ko ne abu yana da abokinsa wanda ake goge shi da kyau, magogin zuciya shine zikirin Allah. Amma ƙaramin jihadi shine yaƙan kafirai. Shi ko wannan yana da wahala, yaƙan kafirai da makami yana da wahala, domin yana da sharuɗa. Na farko dai, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabi hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya kai wannan babban annabi, Allah ya isa maka, haka ya isa ma dukkan wanda suka bi ka daga cikin mu'minai, ko kuma ya hada ka da mutane mu'minai wanda su ma za su taimaka maka cikin abin da Allah ya baka din. To sai ya ci gaba da yin bayani. Annabi yana roƙon Allah a Badar, yana roƙon Allah, Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu. Sai Allah ya ce wa alaikum ay yumiddakum rabbukum biyan min al-malaikatu murdafi. Allah ce to zan taimake ka da mala'iku 1000, mala'iku 1000 da mutanen Makka yan kaɗan ba su kai 1000 ba, in aka da zuwa ne da rinjaye mai mala'iku 1000 mana. Ce idan na baka mala'ika 1000 ɗin, in kuna so ma sai ƙara 2000 Su zama 3,000. In kuna so ma sai ƙara 2,000 su zama 5,000. To bayan an yi wannan sai aka za a yi maganar yaƙin Badar ɗin kenan. Sai ce min in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn wa in takun minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qawmun la yafqahuna. Idan za ku kara, duk musulmin da ya gudu wajen yaƙi to ya zama ɗan wuta. Idan an samu mutum in ya kuma 20 sabiruna, musulmi mutum 20 masu haƙuri, ya galibu mi'atayn, za su kori waɗanda ba musulmi ba guda 200. Wai ya kuma minkum alfun ya galibu alfaini. Idan kuma an samu 1,000 za su kori 2,000 daga cikin waɗancan. To daga nan sai Allah ce a ranar kafuwar la'an kuwa da ma nafi kufa. Da yake al'ummar manzon Allah turan da aka haife shi har tashin duniya mu ne al'ummarsa. To sai Allah ya dubi raunin mu mu masu zuwa daga baya, ya ce a ranar kafuwar la'an yanzu na sauwake muku, ba wai 20 su kori 200 ko 1,000 su kori 2,000 ba. A ranar kafuwar la'an ma nafi kufa, na riga na san akwai masu rauni a cikin ku. Wa na bi kun ba wa in takum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa yakun minkum alfun yaghlibu alfayn bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Yanzu na mai da abu wato kashi ɗaya daga cikin kashi uku. Idan musulmi suna da kashi ɗaya, waɗanda ba musulmi suna da kashi biyu, in sun kara to kashi ɗayan nan zai kori kashi biyun nan. Ba kamar da 20 su ko ushuri ya kori isatu 20 su kori 200 ba, ba 1,000 su kori 2,000 ba. A yanzu kashi uku ake nema, musulmi su zama kashi ɗaya, waɗanda ba musulmi su zama kashi biyu. To nan ba za su gudu ba, sun yi kwaram. To tun da yake musulmi kashi ɗaya ake nema ya kara da kashi biyu waɗanda ba musulmi ba, sai mu duba mu gani yaya jihadin mu yake a yanzu za.